Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Cike da girmamawa suka amsa mata da to shugaba, Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. Ta amsa musu da amin. Wajen Aliyu wanda yake kwance ta zo ta sumbace shi ta ce masa, yaro na, insha Allahu zaka warke da yardan mai duka. Jin kuka na neman ƙwace mata nesa ta sake shi. Ta miƙe ta kalli kowa ta ce, na tafi. Na saka mata addu'a sosai. Ta rantsa ido za ta ɓace kenan, Aliyu ya ce mata, Umma na zan bi ki mu tafi, ba na son zama a nan, ni ke zan bi. Share hawaye ta yi ta kasa juyowa. Sai da Abba ya kare Aliyu tukunna, wata tsuntsuwa mai girman gaske ta zo gabanta. Hawa ta yi suka lula sararin samaniya. Tunda aljana Safiya suka lula sararin samaniya take share hawaye na tausayin ɗan nata, wanda take jin sa kamar ita ta haife shi. Tana ƙaunar shi fiye da misali. Shi yasa duk ta kasa samun nutsuwanta. Duk a sanyaye take tafiyar. Can kuma sai ta tuna da nasihar da mahaifinta ya mata inda yake ce mata, ya ke Safiya, ki sani da cewa idan kika nuna karaya a wannan tafiyar naki, za ki samu gagarumin matsala idan har kina yawan tunani. Ke fa jaruman jarumai ce, ko kin manta da lakabin da bil'adama suka saka miki, wato aljinan jarumai. To ina so a kullum ki kasance a haka, in dai Aliyu ne zai samu lafiya insha Allahu. Fata na dai ki je lafiya, ki dawo lafiya. Za ki tafiyan shekara ɗaya ne kafin ki je wannan dajin bishiyoyin, saboda tsananin nisan shi. ‘Yan Adam suna yin shekara 40 ne kafin su je wannan dajin. Mu kuma aljanu muna yin shekara 1 ne a hanya kafin mu je dajin. Ya ke ‘yata, ki sani da cewa Sarki Shamsu mugun mutum ne, hatsabibin sarki ne. Ina son kafin lokacin mutuwa na ya zo, in ga mutuwan Sarki Shamsu. Fatan alheri a gare ki ‘yar albarka. Ajiyan zuciya ta sauke bayan ta dawo daga karanto wasiƙan da mahaifinta ya mata. Share hawayen fuskanta ta yi ta ce, dole na kashe ka, azzalumi, yanda ka maida min ɗan amana ta cikin wannan halin, sai na nuna maka ne Safiya ba kan wallasa bace ba. Wannan karan ba za ka tsira ba Sarki Shamsu. Ina dawowa daga dajin bishiyoyi zan dira a kanka, mugu kawai. Wani ƙarfi ne ta ji ya zo mata. Nan ta ci gaba da tafiya, bakinta ɗauke da addu'o'i wanda babanta ya koya mata. Ya bata littafin addu'o'i tana karanta shi domin muhimmancinsa. Sannan kuma ya bata wanda zai nuna mata hanya. Haka dai ta ci gaba da tafiyarta har dare yayi. Sallah kawai yake tsayar da ita. Tafiya take yi a cikin duhu, ganin ta zo wani daji mai kyau sai ta ji hankalinta ya kwanta da wannan dajin. Nan ta yada zango domin ta huta. In ya so da safe sai ta ƙara gaba. Tanti ta kafa nan ta yi shimfiɗa. Kayan abincin da ta ɗauko, ta ci ta ƙoshi tukunna, ta yi alwala ta yi sallar nafila. Bayan ta gama ta yi addu'a sosai tukunna ta kwanta. Hannunta mai zoben nan ta jimƙe, tana saita yadda ko da akwai matsala za ta ji. Ɓangaren Sarki Shamsu lokacin da ya ɓace a dajin Aljana Safiya, bai tsaya a ko'ina ba sai a wani gida mai kyau sosai. Ya bayyana a cikin wani ɗaki. Bayan ya bayyana ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya yana cewa, lalle Safiya kina wasa da Sarki Shamsu mai zamani. Kayi naka, kayi na wasu. Ni har kin isa ki kashe ni a lokaci ɗaya ina kallon ki? To wallahi na fi ƙarfin ki. Sai na lalata wannan zoben da kike takama da shi, na ga abin da zaki iya. Madubin tsafin sa ya shafa, nan aljana Safiya ta bayyana a jikinsa. Ɗauke take da wani jariri sai hawaye take yi. Murmushin mugunta ya ce, ‘yar wahala, ai na samu lagonki. Tun daga kina kuka akan wannan jaririn sai na lalata mishi rayuwarsa. Daga nan kuma idan kin karaya sai na kashe ki. Ƙara sakin wani dariyan yayi yana faɗin, sai ni Sarki Shamsu na ci dubu sai ceto, duk wanda ya taɓa ni sai yayi kwanan lahira. Lokacin Sarki Shamsu yayi wa Aliyu wani abu amma ya kasa, saboda ko da yaushe yana wajen baban Safiya, shi kuma baya ganin sa. Hakan yasa Sarki Shamsu ya cika da bakin ciki sosai na kasa cimma burinsa akan abin da yake so. Hakan yasa Sarki Shamsu bin duk wani tantirin boka ko matsafi akan aljana Safiya. Tunda aljana Safiya ta kashe boka Shaddar, shi yasa ya bazama duniya. Waje-waje da ƙasashe daban-daban ya dinga zuwa. Sarki Shamsu babu inda bai je ba, amma ko ina abu da suke ce masa ba su iya cutar da Aliyu ba. Wannan kalman tana ƙona zuciyar Sarki Shamsu. Saboda bakin hali irin na Sarki Shamsu, sai da ya rufe kanshi a cikin ɗakin tsafinsa na tsawon shekara 2, yana haɗa kayan yaƙi sosai yake shirin ganin bayan aljana Safiya ta kowane hali. Lokacin da Aliyu ya cika shekara 4 a duniya, a lokacin Sarki Shamsu ya ci galaba akan aljana Safiya. Wata rana Aliyu ya fito bai ga Safiya ba, sai ya kutsa wani lungu yana kiran sunanta, amma shiru. Hakan ya sa Aliyu ƙara shiga wajen, yana kuka yana kiran sunan umman shi. Sarki Shamsu na hasko Aliyu a madubin tsafin shi ya gashi shi ɗaya. Tsallen murna yayi, nan da nan ya haɗa kayan tsafin shi mai wahalan magani ya tura wa Aliyu.
Lokacin Aliyu yana zaune a wani guri mai inuwa yana tarayar kukansa, sai kawai ya ji an buge shi nan ya faɗi sumamme. Safiya ce ta fito daga wajen babanta ta bata ga Aliyu ba. Nan hankalinta ya tashi. Neman ta fito ta dinga yi tana kiransa, can ta hango sa a kwance. Ƙarasowa ta yi ta ce masa, "Ya haƙuri yaro na, ina wajen Abba ne, tashi mu tafi." Amma ta ga ko motsi bai yi ba. Taɓa shi ta yi, ta ga ya saki jikinsa. A razane ta ɗauko shi tana kiran ‘yan uwanta. Tambayansu ta yi ko sun ga abin da ya samu Aliyu ya sa ya suma? Amma kowannensu ya ce bai gani ba. Haka nan aka yi ta zuba Aliyu ruwan sanyi, amma bai farfaɗo ba sai da ya kwana 2 tukunna ya farfaɗo da tsananin ciwo ya tashi. Wannan shine dalilin cutan Aliyu ɗan aljana Safiya. Shi kuwa Sarki Shamsu yana ganin tuggunsa ya kama Aliyu ya cika da farin ciki. Nan ya ci gaba da azabtar da shi ta hanyar tsafi. Yana mai dariyar mugunta ya ce, "Ai na faɗa sai na kashe aljanan jarumai, ni zan zama jarumin jarumai na duniya baki ɗaya." Husna yanzu hankalinta ya kwanta da Alhaji Abdallah, ganin da yake nuna mata rairaya da kuma kulawa. Sosai take jin daɗin za ta bar gidansu lokacin jin daɗin ta yayi. Yau ma kamar kullum an gama musu lectures ta fito. Ta fito waje sai ga Sailuba. Murmushi ta yi. Sailuba ta ce, "Kai ƙawata, ya dai? Ko dai Alhajin naki ne faɗa miki wasu kalaman soyayya masu daɗi?" Harara Husna ta aika wa Sailuba ta ce, "Ke fayar iska ce Sailuba, ke kuma kalaman soyayya kamar wata mayya? Wai kin ma san meye kuwa?" Dariya Sailuba ta yi ta ce, "A'a sai kin faɗa ta Alhaji ikon Allah." Juya baya Husna ta yi ta ce, "Na ma daina baki labarin ma." Sailuba ta ce, "Allah ya baki haƙuri, ƙawalliyar Roman jaɓa." Dukan wasa Husna ta kai wa Sailuba ta ce, "Wallahi Sailuba kina da matsala, sai ki tartaɓo magana haka. Ni fa ba wani abun ba ne ba. Dama Alhaji ne ya ce min zai siyo min waya iPhone 11 nan da one week. Ni kuma sai na ce masa ya bari idan an mana aure sai ya bani. Idan na tare sai ya siya min. Kin ga yanzu idan ya bani, na san mama za ta ƙwace sai su siyar ita da anti ta bawa. Amma me kika ce akan abin da na faɗa?" Numfasawa Sailuba ta yi ta ce, "Gaskiya ne, gaskiya kin yi tunani mai kyau. Kin ga yanzu idan ya baki, mama za ta amshe. Ko ba ta da niyan amshewa, sai ƙawarta ta bawa ta sa ta amshe shi. Wannan tunani ne mai kyau." Husna za ta yi magana sai ga kiran Alhaji ya shigo wayanta. Kallon Sailuba ta yi ta ce, "Kin ga Alhaji." Sailuba ta ce, "Ɗauka mu ji me zai ce." Ɗagawa ta yi ta ce, "Assalamu alaikum." Daga ɓangaren Alhaji sai da ya lumshe idanunsa saboda jin muryan Husnan shi a kunnen shi. Sai can tukunna ya ce, "Wa alaikum assalam ya Habibatina, ina fatan kina lafiya." Husna ko rufe fuskanta ta yi kamar yana ganin ta ta ce, "Lafiya lau Alhaji na, ya gida, ya yara na suke, da fatan suna lafiya ko?" Murmushin jin daɗi yayi sannan ya ce, "Alhamdulillahi sun ce suna gaishe ki. Gobe za mu zo domin su ga momin su. Sun takura ne wai sai na kawo su sun ganki." Husna tana yar dariya ta ce, "Ayya, Allah sarki, to Allah ya kai mu, sai sun zo na gansu." Ya ce amin. Ku fito sai na kai ku gida, gani a bakin gate ɗin school ɗin naku. Da mamaki Husna ta ce, "To ya aka yi kasan ba mu zo gida ba?" Alhaji ya ce, "Ke dai ku fito na kai ku gida," nan ya kashe wayar. Ɗauke wayan Husna ta yi a kunnenta ta kalli Sailuba ta ce, "Mu je, Alhaji yana waje zai kai mu gida." Sailuba ta ce, "To mu je." Nan suka fito waje, daga nesa suka hango sa. Tun kafin su ƙaraso Alhaji ya ƙura Husna na mujiya yana ƙare mata kallo. Sosai yake jin ƙaunanta a cikin ransa. Kai, gaskiya Husna ta daban ce. A hakan ma don bata gama girma ba. Gaskiya zai kwashi gara a wajen Husna. Ga hankali, ga nitsuwa, ga kyau, uwa uba kuma biyayya, ga kunya. Shi sa yake ƙara santa. Gashi tana son ɗiyan shi tun kafin ma ta je gidan nashi. Kai, shi dai yayi dacen mata. Da sauri daga tunanin da yake yi, jin ana ƙwanƙwasa masa gilas ɗinsa. Buɗewa Husna ta yi ta shiga gaba, Sailuba ta shiga baya. Suna tafiya suna hira, sosai Alhaji yake jin daɗin kasancewa da Husna. Ita kuwa duk kunya ya rufe ta, jin yana faɗa mata kalaman soyayya. Ga Sailuba a baya tana ta mata dariya wai bata iya kalaman soyayya ba. A haka suka zo kofan gidansu Sailuba ta sauka ya nufi gidansu Husna. A kofan gidansu yayi fakin, ya juyo ya kalli Husna, cike da so da ƙauna ya ce mata, "Husna ta, ki ce min I love you mana ko na ji sanyi a raina." Sun koyar da kanta ta yi tana murmushi ta ce, "Kunya nake ji ai." Yar dariya yayi sannan ya ce, "Kai Husna, na fa kusa na zama angonki insha Allah. Nan da sati ɗaya insha Allahu za a sa ranar bikin mu. Ai gara ke kula da ni ko?" To Husna ta ce kawai ta yi shiru. Girgiza kai Alhaji yayi ya san ba za ta yi magana ba. Nan ya ɗauko waya sabuwa kiran Samsung Galaxy 12 ya bata. Ya ce mata gashi, tunda kin ce kar na siyo miki iPhone 11. Ɗaukowa ta yi ta kalli wayar. Kallon shi ta yi, ta yi kamar za ta yi kuka cikin shagwaba ta ce, Ni dai gaskiya Alhaji wannan ta min girma. Wani ƙayataccen murmushi ya ce, "Husna kenan, kina rikita da wannan shagwabar taki, ina son mace mai shagwaba sosai." Rufe fuskanta ta yi tana dariya, don yanzu ita ma tana son shi sosai. Saboda shi yana nuna mata soyayya, Wanda ba mai mata irin wannan soyayyan sai babanta da ahalin ƙawarta Sailuba, ta ce masa, "Ni fa ban iya shagwaɓa ba, ban ma san yadda ake ba, kawai dai tsokana ta kake yi." Murmushi yayi ya ce, "To shikenan, tunda kin ce haka, nan gaba za ki gane. Yanzu dai sai gobe insha Allahu za mu yi waya." Husna na kama murfin motar ta ce, "To Allah ya kai mu." Fita ta yi, har ta juya za ta shiga ciki ya ce mata, "Am Husna, baki ji ba." Dawowa ta yi inda yake ta ce masa, "Gani." Kuɗi ya bata ya ce mata ta kai wa mama. "Kin ji, ki ba mama, mama na bawa baki ba, din yanzu ki ce ba za ki amsa ba." Kallon shi ta yi ta ce, "To ai yayi yawa kuɗin gaskiya, gaskiya kake ragewa." Ta faɗa tana kumbura baki. Dariya yayi kafin ya ce, "Wannan kumbura bakin fa Husna ta? Shikenan to ki kai mata." Husna ta ce, "To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi." Ya ce, "Amin Husna ta, I love you sosai da sosai." Ai kafin ya idar ma ta shige cikin gida a guje tana waiwayo shi. Girgiza kai yayi ya ce, "Kai Husna, Husna kenan. Shi yasa nake son ki, kin bambanta da sauran matan." Nan ya shiga motarsa ya bar wajen. Aljan Safiya tana bacci sama-sama, sai ta ji zobenta yana haska mata fiska. Da farko kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta ji zoben nata yana haska mata fiskar nata yana mata zafi. Da sauri ta tashi tana salati. Kallon hannunta ta yi ta ga zoben nata, ta ce lalle akwai matsala babba a cikin dajin nan. Miƙewa ta yi ta soma leƙawa da baya. Dawowa ta yi da sauri ta dafe ƙirjinta. Da sauri ta ɗauki littafinta wanda yake nuna mata hanya. Ta buɗe, daga farko ta ga an wuce dajin farko. Ta wuce na biyu, yanzu tana daji na uku ne mai suna dajin macijiya. Aljina Safiya ta ce, lalle kafin gari ya waye sai na kashe wannan macijiyar, wacce ta addabi mutane da kuma aljanu. Nan ta miƙe ta ɗauki takobinta da kwari da bakanta har da ƙananan wuƙaƙe sun fi 20. Nan kowannensu ta sa musu guri a jikinta. A kwafirinta ta jera guda huɗu, ɗaya a kafanta, haka ma duk ta jera su. Sai wasansu kuma ta jera su a tsintsiyan hannunta, ta mai da hannun rigan ta rufe, ƙugunta ma haka ta jera su. Ta ɗauki kibiyoyinta, haka nan ta rataya su a kafaɗarta. Wata hula ta saka a kanta, ta rufe jikinta da wasu irin kaya. Sosai ta shirya tana jiran zuwan macijiyar. Ta duba ta ga macijiyar za ta kwana tana tafiya kafin ta zo gare ta. Amma Aljina Safiya ta sha alwashin sai ta ga bayan wannan macijiya mai haɗarin gaske. Nan ta zauna tana karanta addu'o'i ta ki komawa baccin. Yau Husna ba ta da lectures, ba ta je school ba, sai aikin gida wanda take kaman jaka. Talatu ko sannu ba ta mata. Yanzu dai da sauƙi don ba ta dukanta kullum idan ta kawo mata kuɗi. Sai dai ta yi ta aiki kamar wacce aka yi wahayinsa. Yanzu haka girki take wa Alhaji shi da yaran shi wanda zai kawo mata su ganta. Tana gama girkin ta je ta yi kwalliya, sosai ta yi matuƙar kyau. Nan ta shigo falon Talatu. Durƙusawa ta yi ta ce, "Mama, Alhaji ya zo shi da yaran nashi, zan je na shigo da su." Baki a washe Talatu ta ce, "A'a, har sun zo kenan. To ki ce ina gaishe da Alhajin kin ji? Kuma ki ɗan mishi daɗin bakin nan yake baki kuɗi da yawa. Kin ga so nake na siya miki kayan ɗaki na gani na faɗa. Je ki. Kar ki manta da saƙo na fa." Husna ta ce, "To mama." Nan ta fita tana murmushin takaici. Wai ko yaushe ne maman nata za ta yi hankali? Wato ita kullum kuɗi shine a ranta? Nan ta kira Alhaji ta ce musu su shigo ɗakin baƙi, nan ta kashe kiran. Kicin ta nufa ta ɗauko abincin da ruwa ta nufo ɗakin baƙi. Da sallama ta shiga, yaran suka tashi da sauri suka amshe kayan suka ajiye. ‘Yar ƙaraman ce ta ce, "Oyoyo momi, sanin da zuwa. Dadi ya ce za mu zo mu ganki, kuma kin kusa komawa gidanmu. Momi, mu tafi gidan namu anjima." Ta faɗa tana rungume Husna. Murmushi Husna ta yi ta ce, "Yarinya ta, ai kar ki damu, na kusa komawa gidanku kin ji, amma ba yau ba." Yarinyar ta ɗago ta ce, "Yaushe momi, yaushe za mu tafi gidan namu?" Ta ce mata sai an gama exam sai na je. Tsalle yarinyar ta yi tana faɗin, "Ye, momi za ta koma gidanmu." Dariya Husna ta yi ta kalli sauran yaran, maza ne guda biyu, kowa ya kamar ya yi fushi. Juyawa ta yi ta kalli Alhaji, murmushi ya ce mata, wai sun yi fushi ne tunda baki musu magana ba. Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Ayya yaran albarka, ku zo nan." Tashi suka yi suka zo wajenta, rungume su ta yi ta ce, "I'm so sorry, kun ji?" Dariya suka yi tukunna suka ce, "Mun haƙura momi." Ita dai Husna wani bambara kwai take ji idan suna ce mata momi. Alhaji ko wani farin ciki ne ya ratsa shi ganin yadda Husna ta karɓi yaran nasa hannu bibbiyu sosai yake ƙara son Husna. Gyaran murya yayi sannan ya ce, "Wannan ‘yan biyu ne, Yusuf da Mustapha sunansu, sai ƙaramansa Aina muna ce mata Mimi, su shekaransu 4, ita kuma ƙaramar tasu shekaran ta 2.5 yanzu." Husna ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya mana su akan sunna. Insha Allah na maka alƙawari zan zama uwa a gare su, ba su taɓa yin kuka ba in dai ina raye a gidan." Sosai Alhaji ya ji daɗin kalaman Husna ya rinka mata godiya kamar ba gobe. Ita ko Husna kunya ne ya kama ta, ta ce masa, "Haba wannan godiya haka ai ta isa ko?" Alhaji ya ce, "Baki san yadda nake ji ba ne ba Husna.
Saboda yaran nan ne na yin aure tunda mahaifiyarsu ta rasu, saboda tsoron kan na auro mace na zo tana musguna musu tana ba su azaba. Shi yasa kullum nake addu'a akan Allah ya bani mace ta gari wacce ta riƙe min yarana da amana. To alhamdulillahi Allah ya ji roƙona kuma sai ya bani ke. Husna ta ce, babu komai ai haka Allah yake lamarinsa. Allah ya ji kan mamansu. Ya ce amin. Nan suka yi ta hira sosai kafin suka tafi gida. Yau ma ya bada kuɗi a baiwa Talatu. Husna tana zuwa ta samu Talatu da ta bawa ta ce, Mama gashi in ji Alhaji. Ta faɗa tana miƙa wa Talatu rafa ‘yan 300,000. Don yau Alhaji ya ji daɗin yadda Husna ta wa yaran shi, shi yasa ya bata naira 300,000. Da sauri Talatu ta karɓa ta ce, a'a, ai yau da yawa ne, to amshi ɗauri ɗaya, ki je ki siyo kayan kwalliya masu kyau, ki ƙara mishi kwalliya mai kyau. Ta miƙa wa Husna ɗauri ɗaya. Amsa Husna ta yi, har ta juya Talatu ta ce mata, ke Husna, kayana yana nan, je ki wanke min su, ga kuma girki can ga shara da wanke-wanke, duk ki yi. Maza ki sauri ki gama kafin malam ya dawo. Da to Husna ta amsa ta fita. Ganin kayan wankin ya bata mamaki. Yanzu duk uban aikin da ta ci a gidan nan ba za a tausaya mata ba, shine aka sila mata wannan wankin? Kayan wankin nan ya kai kala 20. Ga girki, ga shara, ga wanke-wanke. Kai, wannan rayuwa da wuya take. Share hawayenta ta yi nan ta kama aikinta. A can ɗaki kuwa, Talatu ɗauri ɗaya ta ɗauka ta bawa ta bawa. Amsa ta yi ta yi godiya kafin ta ce za ta tafi gida. Nan suka yi sallama ta fita. Ta bawa ko bakin ciki ne ya rufe ta. Ganin Talatu ta soma sakar Husna fiska. Gashi hallau Husna mai kuɗi za ta aura. Ita ɗiyanta suna nan babu ko mashinshini. Duk sun girma. Ai ina ba zai yiwu ba. Dole ne ta je wajen boka mai gobe da nisa ya lalata wannan auren domin Alhaji ya auri ‘yarta. Don haka da wannan kuɗin za ta je wajen boka mai gobe da nisa domin a lalata auren da ke tsakanin Husna da Alhaji. Don ba da Husna ya dace ba, da ɗiyarta ya dace. Haka kawai tana ji tana gani Husna ta samu jin daɗi ita da Talatu, ita kuma tana gefe. Dole ta yi asirin da za a raba su. Da wannan makahon tunanin ta nufi gida. Aljana Safiya kuwa tana zaune tana ta addu'o'inta, tana jiran macijiyar nan. Kamar daga sama ta ji karan tahowarta tana tinkaro ta. Hakan yasa aljana Safiya ta miƙe ta haɗa kayanta wanda ta ajiye ta fito waje. Tun daga nesa take kallon wannan shirgegiyar macijiyan tana kallon ta. Gyara tsayuwanta ta yi tana saita takobinta. Macijiyan kuwa tun a daren jiya take jiyo kamshin Safiya. Shi yasa ta tinkaro inda take. Da gudu take tahowa wajen aljana Safiya. Ita ma aljana Safiya ganin hakan ya saka tunawa da maganan babanta inda yake ce mata, idan kika haɗu da wannan macijiyar, ki fara aiki da kwari da baka tun daga nesa zaki na harbinta kafin ta zo gare ki. Da sauri Safiya ta zaro kibiya guda, ta saka ta, ta danna ta, ta saita ta saitin kan macijiyar. Macijiyar nan ta tsaya cak, tana kurawa aljana Safiya ido, tana nazarinta. Ta yama aka yi wannan yarinyar mai taurin kan ta zo wannan dajin? Babu wani mutum ko aljan da yake iya tsayawa a nan komai dare, wucewa yake yi saboda tsoronta. To masu sauraro duka-duka anan zan dakata, ku yi haƙuri da wannan. Kwana biyu ina samun ƙorafi akan rashin zuwan labari akan lokaci. To hakan dai yana faruwa ne gaskiya bana samun isasshen lokaci ne na samu na yi karatun da wuri-wuri. Yawanci kafin in kammala abubuwan da nake so na kammala sai dare yayi. So dole kuma zai zamto cewa zan ga cewa to bari in karanta shi dai kawai a ɗaura ko da litti ne, ya zamto cewa dai in gari ya waye ga waɗanda suka yi bacci za su samu labarin, ma'ana dai ba tsallake wannan ranar ba, sai dai kawai ya zamto ba a dai ɗaura shi akan lokaci ba, ya fi dai a ce kwata-kwata ba a karanta shi ba. Ga wayanda suke bi na a cikin channel ɗin nan tun da jimawa, ko in ce tun farkon buɗe channel ɗin, sun san da cewa a da ina da tsarin nan na kawo labari a daidai ƙarfe kaza, ma'ana ko dai ƙarfe 8 na daren Najeriya ko kuma ƙarfe 10 a kullum labari yana sauka a wannan lokutan. To amma kuma daga baya sai zanto gaskiya in na tashi kawai labari yana zuwa ne a duk sanda ya samu, babu takamamme ne zan ce ko tsayayyen lokaci da za a ce shine lokacin da ake sauke labari na karatun Maman Mufida a cikin channel ɗin Ash Multimedia. To amma insha Allahu yanzu ƙoƙarin da nake yi shine yanda zan daidaita abubuwan nawa ya zamto cewa akwai lokacin sauke labari, daga lokacin yayi kowa ya san cewa daidai ƙarfe kaza insha Allahu labari ya zo, in ba da wani babban uzuri ba insha Allahu labari zai zo. Sannan kuma abu na gaba shine game da waɗanda suke mun magana ta WhatsApp, misali WhatsApp na business kenan. Da Allah in kuka ɗauki number business ɗin kuka yi magana kuna faɗan sunayenku, saboda yawanci zan buɗe saƙo kuma sai ya zamto ba a faɗi suna ba, dole dai sai na sake jira kuma an sake dawowa an faɗa min suna kafin na yi saving na kuma yi adding me zan ce customer a cikin group. So da Allah in kuka shigo kuna faɗan sunayenku, saboda ya zamto cewa ko da ba kwa kusa inda na ji sunan to zan yi saving kuma zan ba da amsan shi message ɗin da aka ajiye min, sannan kuma na je na yi adding shi customer ɗin a cikin group. Sannan kuma wajen faɗan suna da Allah kuna faɗan sunan da inkiya, saboda sau da dama kusan zan ce kaso 80 cikin 100 waɗanda suke min magana yana wahala ya zamto cewa in buɗe In samu irin an faɗa har da suna, sai dai ya zamto cewa an yi sallama, alhamdulillah, an gaisa da sauransu, to amma babu suna, wanda wannan ma in dai mutum bai kusa sai ka tambaya, sai ya sake dawowa. Wani lokacin kuma zai baka amsan sunan nashi, kai kuma wani lokacin ya zamto na shiga busy kuma ban sake dawowa kuma na zo na bada, ko in ce na zo na yi saving suna ɗin ba. Da haka dan Allah, misali, assalamu alaikum, suna na wance wance daga ƙasa kaza, ina so a saka ni a cikin group ɗin Ash Multimedia ne, a ina so a saka ni a cikin group ɗin business ne. Kun ga shikenan, a sauƙaƙe kawai zan sanya, daga nan kuma sai a ɗaura daga inda aka tsaya insha Allah. To kamar misali akan maganan inkiya da nake yi, misali in sunanki Aisha, kar ki ce kawai sunanki Aisha. Misali ki ce sunana Aisha Kabir, a'a sunana Aisha Harun, a'a sunana Aisha Maman Khadija, sunana Aisha Maman Yusuf, sunana Aisha, irin dai ya zamto dai sunan akwai inkiya. Saboda in kika ce min Aisha, to dole ina da Aishoshi da yawa a wayata. In sunanki babu inkiya, ba lalle ne zamto cewa duk sanda kika magana na gane cewa da wacce nake magana ba. Don haka misali ko kuma Aisha Kano, Aisha Saudiya, Aisha Riyadh, Aisha kaza. So ki dai faɗi wani suna wanda za a sanya miki inkiya a cikinsa, yanda za ana bambanta wace ce ake magana da ita daga kuma ina take magana. To na gode sosai. Sannan kuma kada in manta akwai hajiyarmu, wato ɗaya daga cikin iyayenmu na cikin wannan channel ɗin, mai suna Hajiya Salwa Maman Ummul Khairi Taif, wacce aka fi santa Maman Ummul Khairi Taif kenan. Na ga ta yi commenting shekaran jiya, ban samu na duba comments ba, sai ɗazu nake dudduba comments ɗin da aka yi, sai na ga ashe ta yi magana tun shekaran jiya cewa mahaifiyarta babu lafiya, a sanya ta addu'a. Dama da yawa dai sun san a baya ma mahaifiyarta ta yi rashin lafiya, haka kuma cikin ikon Allah ta samu sauƙi. To yanzu ma kuma again jikin nata ba ta jin daɗin shi, da haka muna roƙon addu'a ga baki ɗaya, a taya mu da addu'a, ita sanya ta addu'a ita hajiyar, Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne. Muna yi mata fatan alkhairi, Allah ya bata lafiya da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya, da dukkan wani mara lafiya da yake fama da wata ciwo, Allah ya yaye masa, Allah kuma ya ƙara mana lafiya. Sannan akwai Hajiya Bara'atu, na ga ita ma ta sanar min cewa an yi kidnapping wani ɗan uwanta. To Allah dai ya bayyana su, Allah kuma ya kare mu daga sharrin dukkanin wani mai sharri, mutum ne ko aljan. Duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.